Mu. Barkanmu da sake saduwa a cikin tashar mu mai farin jini ta Arfat Hausa TV. Ku danna mana subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. A jiya idan ba ku manta ba, na yi sanarwar zuwa sabon labarinmu mai suna Auren Fansa, wadda Nancy Love ta rubuta. Ni Umma Arfat nake gabatar muku. Wata baiwa Allah da ke ƙasar Saudiya ta ɗauki nauyin shi, sannan ta sa gasa ga duk wanda ya fara karanta littafin nan, ya fara bin shi tun daga farko har ƙarshe, kuma ya yi comment, sannan ya sa mutane guda 10 suka yi subscribe a wannan tasha, yana da 5,000 wanda ya ci na farko. Wanda ya ci na biyu yana da setin kula wadda Ummu Sadiq ta ba da ajiya da ajiya bayan na yi sanarwa. Har ila yau dai, Allah Ubangiji ya ba mai rabo sa'a. Littafinmu mai suna Auren Fansa, babi na ɗaya. Makun Wedding Event Center shine event ɗin da ya samu halartar mutane da yawa, kama daga maza, mata, kowa ka gani yana cikin farin ciki da walwala. Kowa ka gani yana cikin farin ciki da kuma walwala. Yadda event ya cika da manyan mutane kaɗai zai tabbatar maka da cewa taron da ake ko kuma dinner da ake ba ta ƙananan mutane ba ce. Babu hayaniya ko kaɗan, kowa yana wajensa a zaune, kasancewa kowa akwai number seat ɗin shi a jikin gate pass ɗin da aka bashi. Yadda mutanen wajen suka sanye da white color na kaya sai red head zai tabbatar maka da cewa ba anko ba ne aka ba da. Babu abin da yake tashi a cikin hall ɗin sai waƙar Arman Malik da ke tashi mai taken Tum Hi Ho. A hankali waƙar ke karaɗe cikin hall ɗin. Kaɗan daga cikin mutanen da ke cikin hall ɗin suna bin waƙar. Kowa harkar gaban shi yake yi, wasu na danna waya, wasu kuma na bin waƙar, wasu na yin shira. Kana ganin wajen kasan bikin da ake ba na ƙananun mutane ba ne, biki ne na manyan mutane, ajabotas da richest people. Yanayin kayan da ke jikin mutanen ya sa na fahimci ba wai anko ba ne kawai, an ba da color of the day ne. Suna sanye da white ɗin lace sai red head, maza kuma suna sanye da gezina, hular kansu zanna ta kasance red. Most of the people da aka gayyata ɗin sun halarci wajen, amma both side ɗin amarya da ango. Babu wanda ya attend this dinner. Gefe guda a cikin hall ɗin wasu security ne da suka ba wa mutane wajen tsaro. Right side 'yan jarida ne, both side TV video, TV radio, left side kuma photographer ne irin su Sir ID photographer da sauran maganar da MC ya yi da ya ankarar da mutane cewa groom family ne suke ƙaraso wajen. By now they are waiting for bride and groom. Kowa da wajen zamansa. Number gate pass ɗinka ita ce number seat ɗinka. Turo ƙofar bedroom ɗin aka yi a hankali ta tare da jajayen idanunta ta sauke akan wanda ya shigo. Kallo guda ta yi masa ta ɗauke kanta. Yana sanye ne da wata mahaukaciyar shadda gezina, an yi masa ɗinkin wando ta da jamfa sai babbar riga. Idanunsa ya mayar saman Rolex ɗinsa. Ya yi masa kyau sosai, gaba ɗaya shekarunsa sun ɓoye, fuskarsa cike da farin ciki da walwala. Ya dubi matashiyar matar da ke haɗa kayanta a trolley, hannunsa ya miƙa zai riƙe ta, ta yi saurin zamewa. Still kuma tun kallon farko da ta yi masa bata sake kallon inda yake tsaye ba. Murmushi yayi ya ce, "Kin wahalar da kanki Minal, me ribar ki na tafiya gida? Ko dan kawai zan yi aure shine zaki ɗauki damuwar duniya ki ɗaura wa kanki?" Ya faɗa yana ƙara kallon yadda ta haɗa kayan, ta ɗauki handbag ɗinta da wayarta. Wani haushinta ne ya kama shi domin babu abin da ya tsana sama da shari'a.
Abin da ya tsana sama da shariya. Idan kuma da sabo ya ci a ce ya saba, domin Minal mace ce wacce sam bata ƙaunar hayaniya da yawan takura. Mil ɗin bel ta ɗauka ta ɗaura saman kanta, hakan kuma ba ƙaramin kyau ya ƙara mata ba. Trolley ɗinta ta kama, sai a lokacin kuma ta ɗaga idanunta wanda suka yi jajir, a hakan kuma ko ɗigon hawaye bata yi ba. Cikin sassanyen murya ta ce, "Zan wuce." Kallonta yayi ya ce, Wato kin rantse sai kin tafi gida ko? Meye matsalar ki da auren da zan yi? Maman Arman?" Kallon tsaf ta yi masa tana jin yadda zuciyarta ke yin tsalle kamar za ta faɗo ƙirjinta. Ta fito cikin kausasshiyar murya ta kalli cikin idanunsa ta ce, "Ba ni da matsala da aurenka Abban Aryam, Arman. Hasali ma auren baya kaina, amma I have my own reason da zai sanya na bar maka gidanka." Kallon ta yayi ya ce, "Menene reason ɗin?" Kai tsaye ta ce, Mene yasa duk matan duniyan nan ka rasa wacce zaka aura sai Safa? Safa, she is like my daughter." To ya Abban Arman, kai ka raini yarinyar nan har lokacin da mahaifinta ya bar duniya. Idan tunanina bai bani daidai ba, ka girmi mahaifinta. Safa kusan jika take a wajenka. Ba wai 'ya ba, amma idanunka ya rufe saboda son abin duniya. Don Allah mene zaka ce wa ɗan ka Arman bayan ka san shi ne ke son yarinyar nan? Amma mene zaka faɗa wa yayan Safa kasancewa ya fi ka? Ka san dai ya fi ka ɗanyen kai ko? Akan 'yar uwarsa babu abin da ba zai yi ba, ko kuma saboda babu ran mahaifinsu shi yasa kake son tauye wa yarinya haƙƙinta? Cikin tsawa ya ce, "Enough Manal, ya isa haka. Thank God kin ce ni abokin ubanta, uban wacce zan aura ne, ba wai maƙiyinsa ba. I'm 76 years old a duniya, Safa na da 17. I am 76 years old a duniya, Safa na da 17 years. You are right, za ta iya zama jika a wajena, amma babu haramcin aure tsakaninmu. Beside ma kakan yarinyar ya bani ita, ya yarda da auren. Don haka ki daina wahalar da kanki, idan kuma kika ga ban auri Safa ba, to ki tabbatar bana raye. Ƙwafa ta yi ta ce, "I'm so what?" Na ce sai me dan ka auri Safa? Ina da hankali, na san me nake yi. Wallahi billahi billahi ba zan taɓa zama da kai ba, bare uwar yarinyar ta yi min wani kallo. Zan bar maka gidanka and ina jiran divorce paper, idan ba haka ba court za ta raba mu da kai. Kuma ka shirya abin da zaka faɗa wa ɗanka. Ka shirya abin da zaka faɗa wa ɗan da ka haifa cewa kai masa snatching yarinyar da yake mafarkin samu a matsayin mata. Hannu ya watsa irin "I don't care" ɗin nan kafin ya ce, "At last ki je wannan dinner kafin ki tafi. Maganar divorce paper kuma, divorce paper wallahi baki isa ba, ba zan taɓa auren ki, ban taɓa auren ki, ba zan taɓa auren ki ba. Ko hakan bai isa ba, baki bi." Ko ta kansa bata bi ba ta fita compound ɗin gidan. Da sauri direba ya ƙaraso yana faɗin, "Barka da fitowa Hajiya Yaya. Yaya aka ji da ta?" Wani kallo da ta yi masa ya sa ya haɗiye saurin maganar. Key ɗin hannunta ta cilla masa, jikinsa na rawa ya buɗe mata ƙofa. Ta shiga tana jin yadda yake tambayar ta ina zai kai ta, amma ko kallon shi bata yi ba. Sai ajiyar zuciya da take saukewa. Sai da suka ɗauki titi sosai kafin ta ce, "Kai ni airport." Da kallo kawai Alhaji Ishaq ya bi ta yana sauke numfashi, ya san dole za ta dawo gare sa. Wannan fushin ba mai ɗaurewa ba ne. Wayarsa da ke ƙara ya duba tare da yin picking call ɗin. Yana tafiya yana faɗin, "On my way, I'm on my way." Yana faɗin haka ya fice daga cikin gidan zuwa compound. Mamaki ne ya cika shi ganin babu motar Manal a wajen. Ganin time ɗin dinner na tafiya ya sa ya shiga motarsa ya yi ma motar key tare da yin reverse ya ja da gudu. Tun kafin ya ƙarasa gate keeper ya buɗe masa. Da wani irin speed ya cilla motar saman titi. Bai tsaya ko ina ba sai ƙofar gidansu amarya, a nan ya samu dukkan abokansa suna jiransa. Ɗaya daga cikinsu ne ya kalli Alhaji Ishaq ya ce, "Time is out, is not our side. Ya kamata ka yi magana amaryarka ta fito." Wayarsa ya ɗauka ya kira lambar Anut.
Anty Suwaiba shi kaɗai ya ce, "Ok, no problem." Babban gida ne wanda kana ganinsa ka san ba sai an yi magana ba. Mamallakin gidan sun tara abin duniya, musamman idan ka yi duba da yawan securities ɗin da suke gidan. Hatta gatekeeper soldier ne, soja ne. Babban compound ne wanda ya cika da manyan motoci na zamani kusan guda 20. Ga wasu haɗaɗɗun green flower masu daɗin ƙamshi wanda suka yi wa gefe da gefen gidan ƙawanya. Daga can upstairs ne na ɗan fara jiyo maganar mutane. A falon farko na ga wata magidanciya mata fara tas da ita. Tana sanye cikin wani farin lace mai kyau da tsari. Fuskar ta ba yabo ba fallasa, amma kallo guda za ka yi mata ka tabbatar ta zurfafa cikin tunani. Anty Suwaiba ta ce, "Anty Ruma, ga abban Arman can a outside yana jiran amarya." Yin duniya, amma Safa ta ƙi bari make up artist ta ɗaura mata head ɗin gown ɗin. Ajiyar zuciya Anty Ruma ta sauke ta ce, "Suwaiba, me kika ga na yi a kai? Na faɗa miki gaskiya abin da ke zuciyata, wallahi billahi I'm not happy about this marriage. Abi ya yanke abu ba tare da shawara ba, na san yana da iko akan jikarsa, amma sai ya kalli mutumin da ya ce zai auren mata. Abban Aryan matsayin uba yake a wajen Safa, tun ba yanzu ba ɗansa Arman yake ƙaunar Safa, amma ya rana tsaka goɗai-goɗai da kai ka ce za ka auri 'yar cikinka ko jikarka. Gaba ɗaya Safa nawa take, ko yayanta gaba ɗayansa nawa yake bare ƙanwarsa. Ina yin shiru saboda Safa bana son ta fara bijirewa umarnin nan, na santa kuma ni ban isa na hana auren ba." Ajiyar zuciya Anty Suwaiba ta sauke ta ce, "Mai faruwa dai ta faru, Ubangiji kaɗai ya san abin da ke ɓoye. Kawai ki bi auta da addu'a shi ne." Miƙewa Anty Ruma ta yi zuwa wani bedroom ta shiga. Safa ta yo wajenta da gudu ta rungume tana kuka ta ce, "Ummi, I do not like him. I don't like him. Bana son auren, Ummi. Shi babana ne, not my lovers. Wallahi Ummi, zan mutu idan na aure sa." Rungumo ta sosai Ummi ta yi. It is okay, my dear. You know what? My mother told me and yanzu kuma zan faɗa miki. Ki yadda da ƙaddara, mai kyau ko akasinta. Ki ɗauki hakan wata jarabawa ce daga Ubangiji. Ki kiyayi grandpa ɗinki, ki yi wa grandpa ɗinki biyayya. Na san dama kina da ilimi. Za ki yi biyayya ga dukkan abin da aka umarce ki a kai muddin bai kauce hanya ba. So stop all this, ki manta da baya. Just for your future. Cikin kuka Safa ta ce, "Ummi, cewa yayi fa yana so na." Da sauri Ummi ta ce, Let him say, my dear. Ki yi addu'a, wata rana za ki yi farin ciki, kin ji ko?" Kai ta ɗaga ta ce, "You are the best mother. Thank God for giving me good mother. Ina son ki, Ummi." Murmushin takaici Ummi ta yi ta ce, "You are a darling, ke abar so ce." Mamaki ne ya cika Anty Suwaiba. Cikin ƙaramin lokaci Ummi ta shawo kanta. Lallai uwa ta musamman ce a duniya. Allah ka ƙara ma iyayenmu lafiya da tsawon kwana. Cikin nasihar Ummi aka shirya Safa cikin light blue gown wacce ta yi masifar mata kyau. Sai walwali take yi. Kana ganin ta ka san kwalliyar ta saba zama a jikinta. Kyakkyawa ce ajin farko, kamar ta ɗaya da mahaifiyarta. Amma kallo guda za ka yi wa Safa ka san cewa ruwa biyu ce, half caste, tana da ɗan tsayi, faffaɗan waist daidai da jikinta, ga wani kwantaccen kyau da ke saman fuskarta. Fuskar oral ce, sai beauty point da ke kumatunta, wato dimple na dama guda ɗaya. Shirya ta aka gama yi ita ɗaya ce, domin duk ƙawayenta ba ta faɗa musu ba. Gaba ɗaya bikin cikin 3 days aka shirya yinsa. Maraice fuska Safa ta yi ta ce, "Ummi." Ta ce, "Yes dear." Kamar za ta yi kuka ta ce, "Yaya Himo."
Yaya Himo, I cannot find him. Duk sanda na kira ba wayarsa switch off. I miss him a lot. He is my brother, my father and my best friend. Hannunta Ummi ta kama ta ce, "You are right dear. He is your father too. He is my father too, but your brother is very stubborn. Anything baya ƙasa. Ya san ba ma da kowa sama da shi. Da yana nan ai shi ne waliyinki." Shiru Safa ta yi. Suna shiru Safa suna da komai na jin daɗin rayuwa, suna zaune cikin farin ciki da walwala. Rana ɗaya damuwa ta yi fatali da farin cikin da suke ciki. Ummi ta ba wa Safa ta ce, "Allah ya miki albarka ke da Yaya Himo. Ku ne komai nawa, ki kula da kanki sweetie." Tsaya Safa tsayawa Safa ta yi ta ce, "Ummi, ba za ki wajen dinner ba?" Tana yin part ɗinta tana faɗin, "Not sure, na san Mannal ba za ta sake ba idan ta ganni." Tana faɗin haka ta shige part ɗinta. Anti Suwaiba ta kama hannun Safa zuwa ƙasan bene. Tun daga nesa Abban Arman ya tsora mata sanyayyun idanunsa, yana jin wani so da ƙaunar Safa na ƙara ratsa kowane lungu na zuciyarsa. Kanta a ƙasa suka ƙarasa wajen da yake tsaye ya jingina da jikin motarsa. Da murmushi a fuskarsa ya ce, "Sannu da ƙoƙari, Anti Suwaiba." Kai ta ɗauke saboda ita ma haushi yake bata, ba tare da ta kalle shi ba ta ce, he is Ya ce, "Okay, you are really appreciate." Bata ƙara jin me zai ce ba ta juya da sauri ta shiga cikin gida kamar ya haɗiye Safa saboda so da ƙauna. Haka Abban Aryan yake ji a ransa. Sauke numfashi ya buɗe back seat. Ya buɗe mata back seat. Bata yi musu ba ta shiga saboda ta ɗauki niyyar ta ringa. To masu sauraron mu, duka duka a nan muka kawo ƙarshen shirin, sai kuma gobe idan Allah ya kai mu. Duka duka a nan muka kawo ƙarshen wannan shiri namu, sai kuma idan gobe Allah ya kai mu. Kada ku manta ku danna mana subscribe. Wanda ya fi yin comment a cikin dokar da baiwa Allah nan suka sa, wanda ya fi kowa yin comment, sannan ya sharing ɗin littafin nan, sannan kuma ya sa mutanen shi guda 10 suka yi subscribe, to su ne wanda za su ci na farko. Na biyu kuma sai ta aiko da shi sannan zan gaya muku, amma mutum uku za a ba ma kyauta. Allah ya ba ma mai rabo sa'a. Ni ce taku Umma Arfat.